Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratun Nahal a yau, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu tashi aya ta 30 daidai cikin suratun Nahal, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa qila lil ladzina taqaw ma za anzala rabbukum. Lokacin da za a tambayi waɗanda suke da taƙawa, al'ummar da suka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a duniya, al'ummar da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne masu taƙawa. Kuma taƙawa ba tana tsaye ba ne kaɗai a cikin zuciya. Tabbas zuciya tana daga cikin abin da ke nuna taƙawa ta ɗan adam. To amma ita kuma zuciyar babu mai ganin ta sai Allah, sai kuma wanda zuciyar take ƙunshi a tare da shi ɗin, shine mutumin da ake magana a kansa ɗin. To kuma ita zuciyar daga lokacin da a tare da ita akwai taƙawa, to za ka samu kuma gabbai suna yi wa wannan zuciyar biyayya. Kenan za ka samu gabbai suna yi wa zuciya biyayya. Shi yasa idan zuciya tana kan gaskiya, to gabbai ma za ka tara su ma suna kan gaskiya ɗin. Shi yasa idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to za ka samu gabbansa su ma suna aikata aiki irin na kalimatin shahada. Duk da ɗan adam yakan karkace idan shaiɗan ya fautar da shi ko kuma wani abin da ya kama da haka. To a tsari na rayuwar ɗan adam dama akwai wannan. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani nuna mana cewa akwai irin waɗannan mutanen da idan suka samu shafa ta wani ɓangare na shaiɗani, to tazakkaru fa idahum mubsirun. To kuma waɗannan wa'azuzzukan da aka rinka yi da sauransu, shi yasa kaga ɗan adam ɗin ya tuna wani abu, sai ya gano cewa yana kan kuskure, sai kaga idansa ya buɗe. Amma ba ana nufin wai ɗan adam baya iya zamewa yau da gobe ba, a'a, yana iya fahimin haka a rayuwar ɗan adam ɗin. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan ranar da za a yi tashin alƙiyama, ko kuma ranar da aka yi tashin alƙiyama, za a cewa waɗanda suka ji tsoron Allah, sai a ce to menene ubangijinku ya ce a duniya? Gabaninsa an tambayi kafarai, an ce me ubangijinku ya saukar, sai suka ce asaɗir al'awwalina ne. To waɗannan kuma aka ce me ubangijinku ya saukar, sai suka faɗi gaskiya. Ƙalu suka ce khairan, suka ce ubangiji ya saukar da alheri, domin sun fahimci babu alheri da ɗan adam ya samu irin alƙur'ani. Amma fa ga wanda ya fahimci haka, shi yasa mutumin da yake da alƙur'ani Allah ya bashi komai. Babu wata kyauta da kake buƙata a duniya wacce ta wuce kyautar alƙur'ani da Allah ya maka. Domin a cikin alƙur'ani akwai tsirarka kai, a cikin alƙur'ani akwai kariya gare ka, kanna a cikin alƙur'ani akwai abin da ya kamata ka yi alfahari da shi. A cikin alƙur'ani an nuna maka abin da zai zama illa gare ka kuma a ce ka kauce masa. Ƙur'ani shine littafi sukutun da guda wanda ɗan adam a ce da kai gashi an baka, ina kallon bai kamata a ce yana buƙatar wani abu bayan shi ba. Sai dai ku gane ma'anonin ƙur'ani ba su fitowa mafiya akasari sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka bayani. To a nan ne ɗan adam yake buƙatar kalmomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke bayani na alƙur'ani ɗin. To daga lokacin da ka samu wannan, ka samu komai. To kuma za ka tarar duniya kuma kawai kana kallanta a matsayin inda ya fi komai sauƙi, tana wahalar da wani, kai kuma kana mata dariya, domin Allah ya baka labarinta da komai da yake cikinta.
Wanda ya rasa Ƙur'ani shi kuma bai da komai. Duk yanda kake kallon zai baka sha'awa, wallahi bai da komai, fanko ne, saboda ba Ƙur'ani tare da shi. To shi sa mumunai ranar tashin alƙiyama da a ce me Ubangijinku ya saukar, ai ba cewa suka yi Ƙur'ani ba, suka ce khairan, abin da ya saukar mana alheri ne, da ita ce muke tunƙaho matsayinmu ne. Shi yasa mu ahlul Qur'ani, ma'abota Qur'ani, muna ji da Alƙur'ani, muna kuma alfahari da kasancewa ma'abota Alƙur'ani. Muna ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna alfahari da mu masu biyayya ne kuma mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mu ɗin ai. Suka ce abin da Ubangiji ya saukar khairan, alheri ne. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ga waɗanda suka kyautata a wannan duniyar, shine lillazina ahsanu fi hadhihi dunya, ga waɗanda suka kyautata a wannan duniyar da muke ciki, Allah ce suna da wata kyauta ta hasana, ta kyakkyawa. Sai dai ku gane akwai bambanci tsakanin kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawan da za a baka a lahira. Kyautatawa a duniya shine yin daidai. Yin daidai a duniya shine bin manzon Allah. To duk kuma wata hanya da ka ɗauka wacce ba hanyar sa ba daidai ba ne. To idan ka kasance ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa a matsayinka na ɗan adam a duniya, to shikenan kuma ranar lahira kuma za ka ga kyakkyawa. To ita kuma kyakkyawa da za ka samu a lahira shine ƙoƙuwar buƙatarka, kan nan bayan ita babu wata. Shi sa ɗan adam a lahira in za a mai kyauta aljanna ake bashi. Ita kuma aljanna ƙoƙuwa ce ta buƙata ta ɗan adam. Idan ya rasa ta, to ai ya rasa komai. In ya same ta kuma ya samu dukkanin buƙata. Domin a cikin aljannan babu abin da babu wanda ɗan adam yake buƙata. Hasalan ina kallon ya ishi mutum daɗi a aljanna a ce kana cikin wata ni'imar da ba za ta ƙare ba. Sauran bayanan ni da kai za mu iya fahimtar sa. Amma a zo a ce da kai kana cikin wani irin daɗi wanda wannan daɗin kuma shi baya ƙarewa, shine daɗi na aljanna, baya ƙarewa. Azabar wuta ma ba ta ƙarewa ai, sai ga wasu ɗaiɗaikun mutane wanda Allah ya alƙawarin zai fidda su ya shigar da su aljanna. Wannan zaɓin Allah ne, ba naka ba ne. To laka ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, waɗanda suka kyautata a wannan duniyar to suna da kyakkyawa a lahira. Wala darul akhirati khairun, Allah ce kuma gidan lahira wallahi ya fi alheri fiye da wannan. Kenan wannan gidan da zaka samu na ƙarshe shine gidan da ya fi kowane gida alheri, ba wannan gidan na duniya ba. Gidan duniya shi ma zai baka wasu abubuwa da ɗabi'atan zaka ji kana buƙatar su, amma duk abin da ka gani a duniya wato bai kai kwatankwacin ma abin da ke lahira ba. Idan azaba ce a duniya ai bata kai ta lahira ba. Idan daɗi ne a duniya ai bai kai na lahira ba. Da haka abin da yake cikin duniya da kuke ta kallo wani irin iktibari ne, jarabawa ce ko ake ma da imtihani. Za a ɗan jarraba ka sai a ɗan baka wasu 'yan ƙananan abubuwa. Idan kuma ka zan wawa sai hankalinka ya karkata zuwa gare su, sai ka manta da wanda ya fi shi alheri. To shi kuma shaiɗan ya nasara akan ka kenan. To amma idan kuma ka zan mutum mai hankali a matsayinka na ɗan adam, sai ka fahimci wannan duniyar ita kuma ba komai ba ce. Domin duk abin da aka baka a duniya tana ƙarewa, shine matsalarta. Duk arzikin da ka samu a duniya ai zai ƙare. Ran da kake da shi ma a duniya zai ƙare ai. Duk abin da kake ji kana ƙaunarsa a duniya a gabanka zai ƙare ko kuma a gabansa kai ka ƙare. To amma idan kuma aka tafi lahira shikenan kuma an kai wani irin gaci, shi kuma baya ƙarewa. Wannan duniyar kullu man alaiha, in ji Allah ya ce ne fan, duk wanda yake kanta zai ƙare, haka Allah ya faɗa. To.
To amma ita kuma lahira, duk mutumin da ya tsinci kansa a aljanna, to shi kuma ya samu rayuwa. Wanda ya tsinci kansa kuma a wuta, Allah ya sauke. Allah ce wannan mutumin wa ya atihil mautu min kulli makan, amma wa ma huwa mai bi mayyitin, mutuwa ce za ta rinka zo masa ta ko ina, amma wallahi ba zai mutu ba. Shine ma'anar thumma la yamutu fiha, mai baya mutuwa baya rayuwa a cikinta. Kaga wancan kenan. Amma wanda ya shiga aljanna shi kuma tana cewa inna daral akhirata, Allah ce me lahil hayawan. In dai rayuwa ce, lahira ce. Wace lahira ake nufi tana da rayuwa? Ita ce rayuwa ta aljanna, a ce ka tsinci kanka a ciki. Shi ne nake cewa la darul akhirata khair, gidan lahira in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, yace shine khair, shine abin da yafi kowane alheri. Shi yasa abin da ya kamata mu yi matsayin mu na musulmai, kawai mu fito mu neme ta wancan, mu nemi lahira. Kuma wallahi babu wahala a cikinta, ba wahala. Aikin da ya fi kowane aiki wahala shine aikin shiga wuta. Domin Allah da kansa ya ce amilatun mai nasiba, ya ce tasla naran hamiya. Allah ya ce aiki za a yi mai wahalar gaske, amma babu inda Allah ya ce aikin aljanna tana da wahala, bai faɗa ba. Shi yasa idan ka ɗauko Ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, ba a ce da kai aikin shiga aljanna na da wahala ba, amma aikin shiga wuta wahala gare shi. To ya ɗan adam zai zaɓo wa kansa wahala don ya shiga wahala, maimakon ya zaɓo wa kansa sauƙi don ya shiga abin da ya fi shi sauƙi da daɗi? To shi sa ɗan adam da ya tsinci kansa a wutar jahannama, Allah ke ce afa mayyamshi mukibban ala wajhihi ahada an mayyamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Kaga kamar wanda yake tafiya ne a kifa akan fuskarsa saboda wauta da rashin hankali. A ce ka zaɓo wahala don ka ƙara shiga wahala da ta fita, batun ga sauƙi wanda kuma za ka shiga sauƙin da ya fi shi kuma har abada babu wanda yake ƙarewa. To Allah tabaraka yake cewa la darul akhirati khair. Allah yake cewa gidan lahira wallahi shine yafi alheri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ni'ma darul muttaqin. Allah ce madalla da wannan gidan na masu takawa. Allah da kansa yake cewa gidan nan yayi. Bari ba ku misali. Idan yanzu aka zo aka ce da kai akwai wani harshaƙimin mai kuɗi da kake ci da shi a ƙasar nan, ya zo yake baka labarin wani gida, ya ce kai malam gidan nan akwai kyau. Kaga yanda za ka ƙaddara gidan, ka tabbatar hankalinka ne bai ma kai irin nashi ba a ɓangaren kallon al'amarin dukiya, haka za ka ɗauka. To ya kuma kake tunanin Allah da ya halarce ka, ya halarci sammai da ƙasa, ya ce wannan gidan ya yi? To mafiya akasari ba mu auna ƙur'ani ne da ƙwaƙwali. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa Allah ne ya saukar da aya amma ga mutane masu hankali. Ka san kana da hankali da tunani, shine Allah ke ga maka wala ni'ima, inji Allah ke cewa darul muttaqin, madalla da wannan gidan masu takawa. Allah ya ce wannan gidan yayi, amma ba gidan duniya ba, a'a gidan lahira, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa gidan yayi domin gidan gida ne. To na fito ka saurari wannan, ka ci kuma wace irin gidan ne, domin tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ce da kai gidan yayi, sai ake so a ma dan bayani dan ka gane. Amma duk bayanin da za a yi ma akan aljanna, na sha faɗa a wannan bugira, wallahi misali ake buga ma, domin kai baka isa ka gano me a aljanna ba sai ka shige ta. Amma sai a maka bayani don ka gane kai a matsayinka na kai da kake duniya, saboda bayanin aljanna ya wuce tunaninka. To Allah yake bamu da yake ce jannatu adnin, ya ce wata irin aljanna ce ta dawwama, gida ne mai lambuna, gida ne mai shuke-shuke, kuma wannan gidan Allah yake cewa dawwama ake a cikinta, ba ta ƙarewa. Kuma ba ka zo ka ce wai ka gaji, a'a ba a gajiya.
Kun san al'amarin duniya, duk inda kake kallon abu ya baka daɗi a duniya, in ka kalle shi yau, gobe ka kalle sai ka ji ya fitar maka da me? Da garai. To amma ita kuma aljanna duk lokacin da kake kallonta tafi jiya. Saboda sunanta aljanna, ita baka isa ka ce ka ƙosa da ita ba. Kamar inda wanda yake cikin wutar jahannama ba a saurara masa wajen azabarta, to haka shi kuma wanda yake cikin aljanna ba a sassauta masa wajen daɗinta. Yana karɓar daɗinta ne kullum ninkin ba ninkinta. Shi yasa ba shi da wani abu da ya wuce alhamdulillahi mai rabbil alamina. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha mai salam. Allah ce wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Duk abin da suke faɗa subhanaka allahumma, gaisuwarsu, sallama, ƙarshen da'awar da kai godiya ta tabbata ga Allah ne ubangijin halittu. Godiyar ba kowace godiya ba, dukkaninta in ji Allah ya faɗa. Ka ce ta tabbata ga Allah, saboda ita aljanna tana ɗauke da duk abin da kake buƙata kai. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa jannati adnin, aljanna ce ta dawwama ba ta karewa. Yadkhulunaha, wanda za su shige ta. Su waye? Almuttaqin. Daka idan ka ga baka shige ta ba, to baka cikin muttaqina. Shi kuma muttaqina da kake ta kallo ba wani bayani ba ne aka yi shi a ɓoye, a'a ba ɓoyen al'amari ba ne. Idan aka ce da kai almuttaqin, masu taƙawa, wasu mutane ne waɗanda za ka iya zama irinsu. Kuma zama irinsu ya fi sauƙi a kan ka zaɓi kanka zama irinsu ɗin. Idan kana so ka zama fasiki, shi kuma wahala yake da ita. In kana so ka zama azzalimi, wahala za ka yi. Ka zama mujirmi, shi ma sai ka yi wahalar gaske, amma ka zama muttaki shi kuma cikin sauƙi za ka same shi. To idan kana wannan muttaki ɗin, kana matsayin wanda kake da tsoro na Allah, kana taka tsantsan, dan me taƙawa? Allah ya maka iyaka sai ka tsaya iyana. Allah ya ce kar ka taɓa shi, kenan ba zan taɓa ba. Shi sa labarin farko da aka baka sai aka faɗa maka in Allah ya ce kar kai nan, kar kai nan, Allah ya ce kai nan, ka je ka taɓa. Bishiya ɗaya ce Allah ya ce da Annabi Adam da Hawwa ko ku kusance ta. Amma suna kusanta ta sai aka zamo da su daga aljanna, sai aka kawo su duniya. Dan ka gane cewa daga lokacin da Allah ya maka iyaka ka tsaya iyana. To wannan aljannan ni'ima ne Allah yake cewa da khuluna ha za su shige ta, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai ne suke gudana ƙarƙashin ta, ba irin ƙoramar da Fir'auna yake cewa ba, alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Shi Fir'auna bai fahimci wace aljanna ake magana ba, shi ma ya ɗauka yana da irin nashi ƙoramar, kamar nan ai kama kana da ruwan famfo. To amma a wace aya sai Allah yake mana bayani irin ƙoraman ba irin naku ba ne. Duk da in aka faɗa maka wasu abubuwan ba za ka gane ba, saboda iya daɗin da ka sani yana da iyaka a duniya. Yanzu na faɗa maka me jin daɗi a duniya, za ka lissafa masu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Bayan su me jin daɗin kuma a duniya. Kuma jin daɗin duniya ma da yake idafi ba jin daɗi ba ne mustaƙillan bi nafsihi ba, ai idafi ne. A turance mu ce da ku is subjective. Shi ne jin daɗin duniya yi. Saboda wannan lokacin za ka yi mamaki abin da fa kake jin daɗinsa, wani in ya ci harawa zai. Wani abin da wallahi in aka kawo maka shi sai ya kayi biki, wani in an kama shi sai ya kai wanda ya kawo masa shi ƙara kotu. Ya ce ya ce masa mutunci, ya rena masa hankali kamar shi. To kenan jin daɗin duniya zafi ne. Matar da kake kallon ta isa, wallahi wani ko a ƙafa aka ɗora masa ita sai ya kwance ta, ba ta yi mar ba. To amma ita kuma ni'imar lahira ita ba izafi ba ce, ba ta jingina da komai, sunanta ni'ima. Baka Isa ka ce ba ka santa ba, ka isa ba, saboda ainihin ni'ima ce. To Allah ke ba mu labari, ya ce misalin wannan ƙoramai, ya ce fi ha anharu min ma'in ghairi asin. Ya ce wallahi ƙoraman misali ne ake baka. Akwai ƙorama na ruwa wanda wannan ruwan ba mai zarɗi ba ne. Na san za ka zo ka ce ka taɓa shan ruwa mara zarɗi, ba ka taɓa sha ba. Domin duk ruwan duniya yana da ƙarari, yana da matabbatarsa. Ruwan lahira kuma baka san daga ina yake ba. Ruwa ne sai ka je gurin in ka sha za ka yi mamaki. Ba kwa kallon Alkausara, idan mutum ya sha har abada baya ƙara kishi. Kai kuma ruwanka kullum sai ka sha. Likita ma ya ce da kai kai ta shan ruwa, kai ta sha. To amma wancan ruwan shi kuma daban ne. Akwai ƙorama na nono, in ji Allah, ya ce wallahi ɗanɗanansa bai canza ba. Amma nan gurin in nono ne, ba kuna kallon nonon da muke sha ba? Wani nonon ma an ka sha a gaban ka za a tatso ka jikin saniya, kana kallon nonon an tatso, ka sha ka ji ba daɗi. Sai a ce a abin da yake faruwa, ai wallahi shi nonon ka san ciyayin da suke ci ne. To shi kuma nonon aljanna sai aka ci da kai daga shanu yake. Ai Allah ne ya fito da shi daga jikin shanu a duniya, amma a aljanna fa daga inna ma amruhu ne. Ai idza arada shay'an ay yaqula lahu me kun fayakun, haka yake. Shi yasa baka taba shan nono ba mala, misali ake baka. Amma ainihin nonon ka je aljanna zaka sha shi. Shi yasa shi kuma daban yake. Ga giya, ita giyar daɗi gare ta. Giyar da aka ce karka sha a duniya, sai Allah yake ce ka abin da yasa na ce karka sha a duniya saboda na maka tanadinta a lahira. Ita kuma nono ka sha a nan, amma ba ita bace a can. Misali ake baka. Ita kuma wancan na lahira shi kuma wani abu ne daban, amma nono ne. Ga zuma, ba a ce da kai zuma ce take saƙa ta ba. Ai za mu karanta a cikin suratul Nahl mu ji wahayin da Allah tabaraka wa ta'ala yawa mai ƙudan zuma, yace anittakhidhi min aljibali mai buyutan wa min ash-shajar wa mimma mai ya'rishu, har zuwa can ƙarshe. Amma na lahira sai aka ce da kai zuma ne zai saƙa ta. Wani al'amari ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wayannan fa misalai ne, domin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana akan aljanna ya wuce misalin ka kai. Shi lake ce lahu fiha ma yasha'un, duk abin da suke so akwai ta aljanna, ba shikenan ba. Saboda ba za ka gane ba in aka ce bari a lissafo maka shi, wasu abubuwan ba za ka taɓa ganewa ba. Shi ka ce da kai a abin da za su samu a aljanna duk abin da suke so shikenan. To kai kanka baka san ma abin da kake so ba. Sai da ka ce a cikinta akwai ma tashtahihil anfusu, akwai abin da rai take so, wa talazzal me a ayun, akwai abin da yake burge idanu, za ka yi sha'awarsa, akwai shi a cikin aljanna. Kuma duk abin da kai da'awarsa sai an kawo maka shi. In baka sani ba, fiha ma la ainun ra'at, a ciki akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun me sami'at, kunne bai taba jinsa ba, kan nan tunanin zuciya bai taba kawo ta ba. To amma duk mutum ya ji labarin nan wai sai ya zaɓi ya shiga wuta. Saboda menene? Shaiɗan ya ruɗe ka da wasu ƙananan abubuwan da ka samu a duniya wanda ba akan komai suke ba. In abinci ka ci za ka yi ba haya, in kai ba hayan kai kaɗai kake iya kallon kayanka a cikin kwanciyar hankali. In ka ga mutum ya ƙurawa ba haya ido nashi ne.
Aljanna Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa duk abin da kuke so akwai shi, akwai su. Shi yasa a cikin aljanna akwai su, akwai mata wanda kake buƙata, akwai komai kake buƙata, ba a gajiya. Kawai muttaki ina fi hami alal ara'iki ne, la yaruna fiha shamsan wala mi zama harira. Malam, ba rana, babu sanyi, ba rana, ba sanyi, ba zafi, babu, ba sanyi aka ce babu. To kaga tun daga nan an nuna maka cewar ka fahimci fa aljanna wata irin guri ce daban. A me yasa kake buƙatar sanyi a nan? Saboda zafi ne ai. Tsoron zafi ne yasa kake buƙatar sanyi ai. Me yasa kake buƙatar zafi a nan? Sanyi ne ma yawa ai. Sai ka ce can babu. Abin da kake zaune kawai kana kan wasu irin gadaje ne, kana kishin gide. Allah ce kai wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira. Bari dai a gaya maka, in ka kalla duk inda ka duba malam ni'ima ce, sai kuma mulki wanda mulkin na isa mai girma. Ita ce aljanna. Kuma Allah ne mana alƙawari, kuma wallahi Allah bai mana ƙarya ba, manzan Allah bai mana ƙarya ba, ƙur'ani ba ƙarya aka yi mana ba. Wanda ya halicce mu ne muka yi imani da shi, shi yake faɗa mana wannan zancen. Kuma mun yi imani da alƙur'ani, littafin Allah ne. Kuma mun yi imani manzan Allah, Allah ne ya aiko shi. Kuma mun yi imanin duk abin da manzan Allah ya faɗa mana gaskiya ne. To me matsalar mu da ba za mu yi riƙo da wannan addinin ba don mu samu abin da aka yi mana alƙawari? Shi kuma Allah la yukhlifu al-mi'ada, in yi alƙawari wallahi ba ya saba. Allah ya mana alƙawari zai ba mu kaza, Allah zai ba mu. Ba mutum ba ne ai, mutum ne kamar alƙawari ce kai na fasa. A shi kuma Allah ba haka yake ba. Kazalika in ji Allah tabaraka wa ta'ala yajzillahu almuttaqin. Wallahi yanda kuka ga haka, haka Allah ke sakawa mutane masu takawa da tsoron Allah. Sai a fitar da su daga cikin wannan duniyar wanda kuma kowa sai ya fita daga cikinta, sai aka shigar da su cikin wata irin rayuwa wanda har abadan abada arzikin Allah ya wuce haka malam. Shi sa kada ka taɓa ɗauka wai wannan arzikin in an baka wai wata ran za a zo a ce ya ƙare. A'a, duk abin da ake baka labari a aljanna ga ta nan tana nan har abada ne, kuma arzikin Allah ya isa haka yi. Domin shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ke da komai, kuma arzikinsa baya ƙarewa. A baka kyautar rai har abada, a baka lafiya har abada. Ana faɗa ce aljanna ko da la yasma'una fiha lagwan wala me ta asima bai ishe ka ba. Shi kadai a ce ba za ka je yasasshiyar magana ba, ba mai ɓata ma rai. Mu kuma yanzu nan gurin ai za a ɓata mana rai, kafin ma an jima ma za a ɓata, an jima nan kaɗan za a ɓata ma rai. A masallacin da ma an kai wasa kafin ka tashi sai a ɓata maka rai. Idan ka bar masallacin nan kada shiga gida ɗaiɗaikunmu sai an ɓata mana rai, ko ba haka ba ne? Kana zuwa za ka ga abubuwa ba su yi ba. Ka yi magana kuma a rufe ka da faɗa da kuɗinka. Ba muna kallo ba, ba duniya kenan ba. Kuɗinka ba. Kai za ka miƙa kuɗi a gida, ka yi abin da ya kamata a yi, ka bata da sauransu, ka fito ka ga abin da ba daidai ba, ka yi magana a rufe ka da faɗa. Ka yi fushi ma ka fita waje, abokan ka ce da kai, kai baka da haƙuri. Ka koma a ci gaba da gasa ka. Duniyar kenan haka take a yi. To shi kuma aljanna sai aka ce a la yasma'una fiha lagwan me wala ta'asima, la ce illa qilan me salaman salama. Wani gune babu wannan tashi hankalin, babu ita. Ita ce aka ce mu nema. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa allazina tatawaffahumul mala'ika. Kada ku manta, A can baya mun yi bayani akan waɗanda mala'iku suke ɗaukar ransu, amma kafare Allah yake cewa alladhina tatawaffahumul mala'ika zalimi anfusihim. Waɗancan mala'iku za su ɗauki ransu a halin suna zaluntar kansu. Sai Allah ya mana bayanin su, su ne kafare mutanen banza. A lokacin fa alƙawar salama, sai su miƙa wuya, sai su yi ƙarya. Bayan sun miƙa wuya sai su yi ƙarya. Ci dama cin wallahi mu ba mu aikata mummuna aiki. A bigiran da suke da damar yin magana, a kafa musu hujjoji, ƙarshe dai kun san me zai faru ga maƙaryaci. Sai a ce ƙila da kulu abuwa ba mai jahannam, ga ƙofofin jahannama nan a shiga. Ko kana so ko baka so ka shiga, baka isa ma ka ce ba za ka shiga ba. Baka da ƙarfi, baka da dabara, ba baki, ba yanda za ka yi, ba mai taimaka maka. To wa'annan kafirai kenan. To akwai kuma mumunai. Allah ce su ne waɗanda mala'iku suke ɗaukar ransu, ake ɗaukar ransu, su kuma ɗayyibin. Tatawaffahumul mala'ika amma ɗayyibin. Suna da daddaɗan zuciya a duniya, daddaɗan ayyuka a duniya. Ayyukansu masu kyau ne, zuciyarsu masu kyau ne, sun runu da kalmomin Allah, sun runu da kalmomin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bugatallah, rini ne irin na Allah. To waɗannan su muke kira waɗanda wato za a ɗauki ransu ɗayyibin a lokacin da zuciyarsu tana irin wani irin hali ne mai daddaɗan hali mai kyau, tsarkakakke, ɗahirar. Wallahi zuciyarsu babu hasada, zuciyarsu babu ƙyashi, zuciyarsu babu gaba, zuciyarsu babu mugunta. Illa man atallaha bi qalbin mai salim. Zuciya ce za su zo wa Allah tabaraka wa ta'ala ta kubutacciyar zuciya. Zuciyar da za a kira ta a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai nutsatsiya ta samu nutsuwa. Irji'i ila rabbiki radiyatan mi fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Wannan zuciyar, to wanda Allah Ubangiji zai ɗauki ransu, zuciyarsa tana cikin wannan nutsuwar. Wallahi ba abin da suke kallo a duniyarsu kawai irin shine menene Allah ya ce. Abin da yake burge su a duniyarsu, me Allah da manzansa suka ce. Rayuwarsu tana kan daidai domin suna bin takun da aka ce da su su bi. Sun fahimci wannan asabil ɗin ƙwaya ɗaya ne kuma ita suke bi. Sun ƙi bin subul shayatin, ba sa bin tafarkokin shaiɗan. Duk wasu rukunan kafirci da munafunci baya tare da su. Sun riƙe zuciyarsu gam, ba sa bari fushi ya musu illa, ba sa bari ƙauna da ƙiyayya ta musu illa. Duk yanda suke suna so zuciyarsu ta zama tana kan daidai. To su ne idan mala'iku sun zo ɗaukar ransu, Allah yake cewa ɗayyibin, wallahi mutanen kirki, ran mai kyau ne, tsarkakakken rai, kalmomin tsarkakakku ne, rayuwarsu tsarkaka ne, zuciyoyinsu tsarkakan zuciya ne. Ya ƙulu na mai mala'iku za su riƙa gaya masa a lokacin, za ce da ku salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku. Idan baka san ma'anar salam ba, shine a ce da kai malam ka kuɓuta, ka yi nasara, ka tsira, babu wani bala'i da zai zo gare ka. Domin mu a Hausa ba mu da kalma ɗaya da za mu fassara me salam. A'a, bari mu ɗauko kalmomi da za ku fahimce su, ni da kai mu fahimta. A ce da kai salam, malam ka kuɓuta daga azabar Allah, Salam, ka kuɓuta daga bala'i, ka kuɓuta daga tsiya, ka kuɓuta daga talauci, ka kuɓuta daga rashin lafiya, ka kuɓuta daga baƙin ciki da tashin hankali, ka kuɓuta daga mutuwa, ka kuɓuta daga rashin daidaito na rayuwa. Kana kan daidai, salam, aminci. To mala'iku za ce da ku salamun, wato aminci ne. Wannan amincin alaikun ya tabbata kanku, ku kun aminta daga dukkanin wani bala'i. A ɗaga ka ka ce kai ne, ina ganin an ma komai ai. Babu irin daraja da ta wuce a maka irin wannan karɓar lokacin da a ɗauki ranka. Allah kaɗa ka sa a ɗauki ranmu wannan zai ati garka. Amma ku gane akwai kuma wannan shi ɗatimi nashɗa, wasu cikin nishaɗi za a ɗauki ransu, irinsu ake bayani. Karɓa ce za a ma mai kyau, a ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku, tsira, kun kuɓuta, kun kai gaci, congratulations. Turancin yayi? A in turancin yayi to in bai muku sai a gyara mun. Congratulations, sai a miƙa maka hannu. Ka yi ƙoƙari, ka kai. Allah ka samu kai. Udkhulul janna, ku shiga aljanna, ku shiga aljanna, gata, ku shiga aljanna. Za ka samu aljanna mufattahatan lahumul abwab, ƙofofinta a buɗe take. In dai ka matso kusa shiga. Wanda ba zai shiga aljanna ba ce la yajiduna mai rihaha, ƙanshin ta ba baka saka ji ba wallahi. To amma sai a ce dan adam shiga aljanna, ga aljanna na ce mala'iku ce ku shiga. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati me zumara hatta idza ja'uha wa futihat me wa qala lahum khazanatu, ma ya ce da su salamun alaikum, ita ce dai ɗibutu fadkhuluha khalidi. Madalla yayi kyau, kun zo da rai mai kyau, kun zo da kalbin salim, ku shiga. Ka shiga ka ga ni'imar da baka taba gani ba dan adam. Ka manta da komai, komai sai ka manta da shi wallahi, sai dai daɗin. Kila ka ce wa idza ra'aita dai samma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira, mala daɗin ya wuce tunaninka. Allah ka sama aljanna. Allah tabaraka ke udkhulul janna, ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa, aikinku, kun yi aiki a duniya. Dan da Allah zai ba mu labarin aljanna, bayan ya ba mu labarin ta ya ce li mithli hadha falyamal al-amilun. In kuna santa masu aiki sai aiki. Aikin shiga aljanna ma'arufi shi na faɗa muku sauƙi gare shi. Aikin shiga wuta ma'arufi ne, na faɗa muku wahala yake da ita. Zaɓi ya rage mai ga kai. Allah Ubangiji ya samu aljanna. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai Alhaji Lawan birnin Kebbi, kwanakin baya an sace masa 'ya'yansa, ya kawo korafi da taimaka masa da addu'a, kuma da yadda Allah tabaraka wa ta'ala an sako sa, an bar ƙwaya ɗaya, to ƙwaya ɗayan ma an sako shi, an sako ta yanzu. Muna taya juna mu farin ciki. Allah Ubangiji kada ya ƙara jarraba mu da irin wannan bala'i. Wa'anda suke wannan ɗabi'u kuma Allah Ubangiji ka ganar da su su daina. Idan ba za su daina ba kuma Allah Ubangiji ka fi mu sanin yadda za ka yi da su ya Allah. Allah Ubangiji ya yayi mana wannan fitintunu. Akwai wanda ya rubuto tambaya, ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin sai da maganin mata a musulunci? To ban san me kake nufi da maganin mata ba. To idan dai ko maganin mata, to.
Wanda ya rubuto in yana da ɗan bayani sai ya yi.
Wanda ya gaya mun ya ce wai irin magungunan da mata suke sayarwa.
Magungunan da mata suke sayarwa na ƙara. To ai magani ne aka ce, ba laifi ba ne, ku gane, in dai ba wai an sanya haramun a ciki ba. Amma dan mace ta sha wasu abubuwa ko ta shafa ya ƙara mata ni'ima a jiki saboda kai namijinta ka rayu da ita sosai, wannan baya zama laifi, sai dai idan ta shigar da kayan haramun a ciki ko kuma wani abin da ya kama da haka, domin yana da amfani sosai. Amma dai kawai abin da nake kira gare ku shine wani lokacin ba maganin ake buƙata ba, a dai samu abinci mai kyau a ci. Aka ci abinci mai kyau duk zai yi wa'in maganin wa'annan abubuwan gaskiya. Wani lokacin yunwa ce, idan tana da yunwa wani ni'ima za ka samu a wurin mace? Mun gane me nake nufi? A samu abinci mai kyau, a sha 'ya'yan itace, a samu nama enough a ci, a samu madara a sha, nono da sauransu, a sha zuma, a ƙoshi. In Allah da za a samu ni'ima a jiki. To amma kuma wallahu a'lam, inda kuma aka rasa wannan, inda wani abu da za ta yi amfani da shi domin mijinta ya samu sauƙi da kuma annashuwa gare ta, wannan bai zama laifi ba. Ina fata an fahimta. Amma fa da sharaɗi ya zama babu tsafi da sihiri mai a ciki. Idan aka zo da tsafe-tsafe ko da sihire-sihirce, to shi kuma wannan ya saba ne shari'a. Amma idan dai a'a, a ci nan ne, a yagi can gurin a ci, a ci wata bishiya maybe zai taimaka, a haɗa kaza da kaza a sha, wannan duk baya zama laifi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai tambaya ta gaba. Haska min malam. Ya ce me hukuncin matar da mijinta ya mutu kafin ta tare, za ta yi takaba? Eh, za ta yi takaba. Macen da mijinta ya aure ta a yau, to kuma sai mijin ya mutu, za ta yi wannan takaba na wata 4 da kwana nawa? 10, kamar inda shari'a ya tanadar, ko da bata tare ba. Kuma za ta ci gadonsa kamar yadda shari'a ta tanadar. Idan da sakinta ya yi kafin ya samu saduwa da ita na tarewa, to wannan ƙur'ani ya ce malafu malakun alaihin min iddatin me ta atadduna, to babu wata idda a kanta, za ta iya aure a ranar. Misali mutum ya auri mace, to kuma ba a samu dukuli ba sai ya ce ya sake ta. To idan ya saki wannan macen, za ta iya yin aure ranar tunda bai sadu da ita ba, ba a samu dukuli ba. Malamai sukan yi amfani da kalmar dukuli domin me dukuli shine ya zama ce da kai da ita kun keɓe, kun yi wani zama da ba a san me ya faru a gurin ba. To kawai abin da muke kaddara a shari'a kawai an sadu da juna. Ina fata an fahimta. Idan ba a samu wannan ba to shi kenan. Amma idan mutuwa mijin ya yi, za ta yi masa takaba kamar yadda kowace matarsa take masa takaba, insha Allah. Akwai tambaya ta uku, shi kuma na karanta na kasa ganewa. Amma dai an ce mace ce take yin sana'ar masa, sai aka ba ta shawara. To daga nan ban fahimci kuma sauran magana ba. In akwai wanda ya rubuto sai ya faɗi me yake nufi.
Shi ma da ya ce wai an ba ta shawara ta riƙa sa garin kwaki.
Ta rinka sa me?
Garin kwaki, ta sa garin kwaki wai wannan masa za ta fi kyau, za ta ba da, za ta yi abun nan ɗinta, za ta kumbura.
Idan ta sa garin kwaki za ta kumbura.
Eh, kuma
Yana gyara masan.
Yana gyara masa.
A to ba masa ba ce dama, kai ka san da abin da ake masa. Masa ce aka sa mata garin kwaki ta me? Ta kumbura. To ba sai a saya ba dama? Ai bai zama laifi ba ai. Ku gane ba wai masa ce ake yi, wannan aka sa mata garin kwaki, yanzu garin kwakin ma ya fi shinkafar tsada. Da haka in kuna tunanin wai sauƙi aka samu, babu sauƙi. Da garin kwakin da shinkafar dukkaninsu kowane yami ya ɗaga. Ta amma da gaske aka sa garin kwaki yana
Gaskiya.
A wai a gwada mu a gida in
Kuma sun ce wai in an sa aka Garin aka sa wannan garin kwaki bayan kwaɓa gari aka sa garin kwaki.
Ku gane, in dai bayani ne na abinci na halal aka dafa abincin aka yi, sai dai idan ana buƙatar bayani. Misali idan ɗabi'a ce ta mutane, idan Masar aka sanya mata wani abu wanda ba abin da aka ce a sa ba, to al'umma suna ɗaukar wannan a matsayin mai laifi. To a nan ne gurin kuma in ta sanya wasu abubuwa saɓanin yadda suka sani, to sai a ce ta sau da abin da yake ha'inci ne. Amma idan kuma babu wannan, al'umma kawai suna cin masarsa ce, duk da mai ta yi, in mutum ya ci ai zai ji a bakinsa. In ta ma daɗi ya ci, in bata masa daɗi ba ya aje mata kayanta. Ina fata an fahimta. Amma kuma na biyu, kan kuma duk abincin duniya akwai yadda ake yi a inganta shi ai. Ba za a zo a ce dabara abinci har yanzu iri ɗaya ba ce. Yau za ka yi abinci, gobe sai wata dabara ne ta zo, sai a ga a shi in aka ƙara kaza fa ya ma fi samar da mai ma'ana. To kaga ai ba za a hada mutane yin dabaru wanda zai kawo ma'ana akan abincinsu ba. Wannan ba zai zama laifi ba in dan Allah aka yi, ba an yi shi ba ne saboda ha'inci. Wallahu a'lam.
Malam, ina da tambaya a ƙarƙashin ta biyu.
Bismillah. Bismillah.
Kan maganan mai iddan nan. Mai iddar takaba za ta iya lalle da kitso?
A'a. Za ta iya kitso, amma ta sa hina ai ado ne. Shi kuma kitso ɗabi'a ce ta mace, takan riƙe gashinta. Abin da ba a so ga mace mai takaba shine ta yi wani ado wanda zai zama yana jan mai hankali, amma kuma ba ana nufin kuma ta zauna cikin mai ƙazanta ba. To shi yasa mace da take takaba za ta iya kitso, amma bana ba ta shawarar ta yi mai ta yi lalle, domin lalle jan hankali ne. Shi kuma hankali ba a so a ja shi a lokacin da take takaba, domin an haramta wa mutum ya nemi aurenta lokacin takaba. To shi sa ita kuma aka haramta mata ita kuma ta yi abin da zai jawo mai hankalin namiji wajenta. To amma kamar kitso ai dama rufe shi ake yi, ko da an kitse dai za a rufe kan. Amma shi kuma lalle idan aka yi shi bayyana shi ake yi, kowa idanunsa yakan gan shi, sai a ce to gashi a ƙafa a hannu inda ake bayyana sai a fito da shi. To wannan bana ba da shawarar ta yi, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Ni kuma akwai wanda ya tambaye ni cewa wai mace idan tana jinin haila ko kuma na nifas, wai laifi ne ta yi kitso ko lalle?
A'a, za ta iya yi. Idan mace na jinin haila ko kuma tana jinin biki, za ta iya kitso, ta sa jan baki, ta sa jan farce ga mijinta fa. An gane? Ta sa jan idanu in ana sawa, ta yi lalle, ta yi kitso, ta caɓa adonta, ta yi wanka, duk wannan ya halatta. Saboda haka ita jinin haila ko jinin biki baya hana yin ado da kuma kwalliya, baya hanawa. Za ta iya komai na ado da kwalliya, sai dai ya haramta ga mijinta ya sadu da ita. Kan nan mijinta zai iya rungumarta, za su kwanta a guri ɗaya, ba kamar yadda Yahudawa suke ba da fatawa ba, cewar idan mace tana haila ba za a ci abincinta ba, ba ma za a zauna a kan gadonta ba. To amma shi kuma musulunci sai ya zo ya saɓa, sai aka ce ku aikata komai banda jima'i. Shi yasa abin da kawai ba za ka yi da ita ba jima'i, amma za ka zauna da ita, za ka iya rungumarta in ka san babu matsala. An gane? Wallahu a'lam.
Malam, akwai bambanci ne tsakanin mushrikai da Ahlul kitabi?
Eh, kowanne zai iya zama mushriki, amma shi Ƙur'ani ya bambanta kafirai kala-kala akan yadda muke mu'amala da su, ba akan matsayinsu gurin Ubangiji ba. Matsayinsu gurin Ubangiji kafiri kafiri ne, amma matsayin mu'amalarmu da su sai aka ware, akwai ahalin kitabi, akwai kuma mushriki. Shi ahalin kitabi wanda ya yarda akwai littafi a samawiyya, kamar mutumin da yake ko Kirista ko kuma Bayahudi. To wannan a irin mu'amala da za mu yi da shi ne sai muka ɗauke shi a matsayin ahalin kitabi. Shi idan ya yanka shari'a ta ce a ci, kuma yana iya zama kafiri zimmi ƙarƙashin musulmai. Shi na ke cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna. Ana iya mu'amala da su ta wannan, kuma su zo na ƙarƙashin musulmai, kuma su zama kafirai zimmi, kuma ana iya auren su idan dalili ya kama, amma yanzu wannan dalilin babu shi. An gane? To.
To wa'annan duk shari'a ta halatta akan babi na mu'amala, sunansa Ahlul kitabi. Wa'ancan kuma kan babi na mu'amala da za mu da su sunansa mushrikai. Su ne kuma ba Ahlul kitabi ba ne su. Su ba sabi'a ba ne. Su ba kiristoci ba ne, su ba majusa ba ne, suna bautar me? Gumaka. To su kuma a mu'amalar da muke da su in sun yanka ba za mu ci ba. Kuma ba sa zama zimmi a wurinmu. An fahimta mai nake da shi ba zai taɓa zama kafiri na amana ba. Domin shi mushriki ne. To shi yasa bambancinsa akan bambancin mu'amalar mu ne da su. Amma a wurin Allah wa'annan biyun kuma dukkaninsu kafirai ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa mushrikan kafirai ne, wa'annan kafirai ne. Su mushrikai suna bautar gumaka ne, shine addininsu. Wa'ancan ahlul kitaba suna da'awar suna bautar Allah amma ta hanyar da bai dace ba. To su ma a wurin Allah kafirai ne. Kuma suna yin wasu abubuwa na shirkan. Da Allah ce ittakhidhu ahbarahum wa rubanahum arbaban min dunillahi. Kun ga a nan gurin suna bautar wasu ma wanda ba Allah din ba. Amma dai a mu'amala ga matsayinsu. Amma a wurin Allah dukkaninsu kafirai ne. Ina fata da haka ahlul kitabu kafiri ne. Ba harfan bi harfin kafiri ne. Kuma ba maganar wani wai a ce wai ba kafiri ba ne, kafiri ne kawai. Wani maganar wai a daina kiransu kafirai ba haka ba ne. Kafirai ne.
A Sokoto, A Sokoto arne suke cewa.
Kafirai ne, na? To abin da muke faɗa wani akwai abin da ake ta faɗa kuma zai mana illa nan gaba.
Na'am.
Wato addini bai hana mu mu'amala da su ba.
Na'am.
Amma kuma ba za su faɗa mana yadda kamata kuma mu yi adiresin ɗinsu bayan addini ya ce ga sunansu ba. Addini ya ce ga sunansu, da haka ba a yin kwaskwari ba. Sunansu kafirai. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab laqad kafara alladhina qalu inna Allaha mi laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih Isa ibn Allah.
Min ahli. Masihu.
Ubangiji ya tabbatar da kafircin su. Da haka dole mutum ya bi wannan kafirai ne. Kafirai ne harfan bi harfin. Ina fata an fahimta. Sai dai su ahli kitabu ne, babu mu'amalar mu da su tana kusa. Za mu yi mu'amala da su, za mu kyautata musu, za mu mutunta su, ba ma cutar da su, ba ma zaluntar su. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Babi ne na mu'amala, shari'a ta ce mai mu'amala da su. Amma kuma a ce ba za a kira shi mai kafiri ba, unjuwa kafiri ne.
Malam, salamu alaikum. Malam, kamar arewacin mu a babi na da'awa da ake yi, sukan ji haushin an ce musu kafirai. To a babi na da'awa malam a iya cewa Ahlul kitabi?
Eh mana, in ka za ka kira su ba da'awa ka je yi ba. In ka je da'awa za ka iya kiran mutum da su, da ka za ka je da'awa ne ka zo ka ce da shi ya kafir? Ha ba za ka ce da shi ba ai. Ha ba za ka ce da mutum kafiri ba ka je da'awa. Amma dai kafiri ne. An gane me nake nufi. Kafiri ne. Kuma abin yana da hatsari idan aka yarda ba sunansa kafirai ba. Saboda 'ya'yanmu za su taso nan gaba su riƙa ganin su ma fa daidai suke addininsu.
Ƙwarai.
Kuma zai mana illa. Da haka maganar a zo a taso ana ganin cewa wai su ba kafirai ba ne, ai kawai kaza bai kamata a kira su kafirai ba, a'a kafirai ne. Wannan kafirai ne harfan bi harfin kafirai ne. Amma dai akwai mu'amala mai kyau wanda shari'a ta tanada a yi musu, kamar yi musu addu'a ne in sun mutu. Shari'a ta haramta. Shari'a ta haramta in ya mutu ba za ka masa addu'a ba. Wannan ba abin wani ɓoye-ɓoye ba ne. Ba a ma addu'a, ba a yi. Amma in ka mutu za mu ci da iyalanka, ku gane. Za mu shayar da su, za mu musu me? Tufafi. In ba sa makaranta za mu kai su me? In ba su da lafiya za mu kai su me? Asibiti. Ba za mu yadda su tagayyara ba. Wannan mu'amala ce ta me? Ta duniya. Shari'a ta ce me ya faɗa mana wani abu yake buƙata a gurinmu bayan wannan. Amma addu'a ba za mu yi ba. Kun san me yasa? Allah ya hana mu.
Na'am.
Shi ne dalili. Ya ce kar mu ma addu'a period. To kuma tun da kai ka yarda kai addinin da kake mai kyau ne, me yasa kake buƙatar addu'a mu? Ba ka buƙatar ta.
Gaskiya ne.
Ina fata an fahimta. Amma dan kafirai kafirai ne. Gaskiya. Na malam.
Malam, kamar in zan yi layya sallah ɗin ga, so zan iya ɗau niyyar cewa na ɗauki nauyin haɗa na iyalina a cikin layyan, kuma su iyalina za su yanke farce da
Su za su yanke farcen su. Kai ne dai ba za ka yi ba. Domin ana bayani ne, ka ɗauko hadisin na Ummu Salama, ana bayani ne akan shi wanda zai layya.
Kai kuma kai za ka layya sai ka haɗa su a ciki, ba wanda za a yi wa layya ba. Da haka su za su yanke farcensu, za su yi aski idan yara ne, za ta yi kitsa ta komai abin da ake yi. Amma kai kuma za ka layya ka ce wannan nawa ne kuma da iyali na. An gane? Amma daga ran da ta zaɓi ita ma za ta yi layya, to ita ma ba za ta yi wannan abubuwan ba. Amma akan mustahabbanci ne, ba akan wajabci ba. Mustahabi ne in ta ma yanke ɗin, wannan bai hana layyata ta yi ba. An gane? Wannan da yake nan. Allah ya sa mu gane. Na? To, ai wannan na daga cikin irin kyautatawanmu. Duk da haka ina faɗa, ba ƙyamatar su muke a matsayinsu na mutane ba. Addinin su kawai muke ƙyamata. Shi yasa duk makarantun da na coci ne akwai musulmai ma a ciki. Ko Loyola Jesuit College ɗin nan akwai musulmai. Amma su muka yi namu ba sa kawowa. Amma mu muna kawowa nasu. Ba ma nasu ba, in suka fahimci ma musulmai ne suke mallaki makarantar ma ba sa kawo 'ya'yansu. Amma su a cikin coci ma muna kaiwa. An gane? Wanda zai nuna mana irin how mu yanda muke tolerating ɗin mi zamantakewa na shari'a. Saboda shari'a ce ta ce. Eh? Amma ka gane me nake nufi kuwa? Na baka ansa? Ban baka ansa ba. Ban baka ansa ba. Ba fa ina encouraging ɗin wai mutum ya ɗauki 'ya'yansa ya kai mi makarantar da take a cikin coci take ba. Ina kallon wanda yake da kishi sosai, gaskiya ba zai aikata haka ba. Saboda tsoron kada 'ya'yansa su tasirantu da wani abu wanda ya saba addini. Amma kuma duk da haka ba wai ana nufin wai kuma ka aikata haramun ba. Musulunci baya haramta ilimi. In dai ilimin boko za su bayar a gurin, za su je su yi ilimin bokonsu kuma su dawo kuma ka ɗora su akan daidai ɗin. Allah ya sa mu gane. Wa alaikum salam.
Amma ina da tambaya a nan.
Allah ya sa na sani.
Yarinya ce Kirista suka yi. To sai ya zama tana da abokai 'ya'yan musulmi. To sai ta nuna ma iyayen ni musulunci nake so in yi. Su iyayen su kai su kai da ita, su ce ita fa musulunci take so ta yi. Ba ta wannan addinin musulunci. To da ƙarshe suka haƙura. Sai ta jawo musulmi, ta ce shi take so ta aura. Sai su kuma iyayen suka nemi malamai musulmai suka ce to ku ɗaura mata aure. Saboda ta ƙi, ta ce ba za ta yi addinin mu ba, sai naku za ta yi. Shikenan, sai aka ɗaura mata aure. To wa'annan yaran da za ta haifa da wannan musulmi, ya za su yi da su wa'annan kakannin nata? Ko kuma akwai
Tun da su ai abin da yake faruwa shine idan mutum na neman mace ko ba musulma ba ce ko kuma ta musulunta, har yanzu iyayenta suna nan a matsayin waliyanta. Su suka fi cancanta su ɗaura mata mai aure kuma su karɓi sadaki su bata kuma su ce sun ba da auren. Idan suka wakilta musulmai suka ce su yi, shi kenan fa ni'ima. Idan kuma aka rasa su, to sai a samu shugaba ko alƙali ko kuma wani shugaba shine zai zama waliyi gare su, ko kuma wani a cikin danginsu in akwai wani ɓangaren dangin uban wanda yake musulmi ne da zai iya zama waliyi, sai ya ɗaura auren. Kan nan idan ta riga ta musulunta a yanzu, to kan nan kuma me ya rage shine ya za a jawo iyayenta su ma su fahimci addini. To shi kuma ya danganta ga irin mu'amalar da aka yi da ita bayan auren. Mafiya akasari idan aka auri irin waɗannan, mu'amalar da ita shi yake jawo sauran su ma su zo su fahimci ashe addininka addini ne. Wasu kuma za ka ga aka aure su ma sai ka ji mutum ya je ya sake ta. Wani shi da kanshi zai zo gurin ku ya ce na son ya auri mace saboda ta musulunta, ku aura masa ita, bayan shekara ɗaya sai ya ce zai sake ta saboda shi babu ruwan shi da addini. Wasu sai dai mu ɗauke su mu kai su ma kotu. Za ka ga abin babu daɗi. Amma dai abin da yake buƙata da iyayen guda ɗaya shine Su kyautata zamantakewarsu, ya mutunta su, ya nemi abinci sosai ya ba su ci. Ta ci abinci ta yi ƙiba. Don babban mu a nan Najeriya yadda ake gane mace rayuwarta ya kyau shi da ta zama mai yawwa. Ta ci abinci a bata, ta ci abinci, ta ci nama, ta ci kaji. Ta fito in ta ɗaura, in ta sa sarƙa a nemi sarƙar a rasa. Ya shiga cikin tattara. Wato idan ta zo gidansu za ka je ana sha'awar life ɗin da take ciki. A samu kaya masu kyau masu tsada a bata. To in Allah da sai ka tarar su ma 'yan uwanta suna ne sha'awar su shigo irin rayuwarta. Amma mafi akasari kuma masu da'awa su zai, you have to be very careful ga masu zuwa su ce za su auri irin waɗannan mata. Mafi akasari wasu kawai da sun ga ta mace ta musulunta sai ya ga dama can yana neman aure ya rasa, amma yana kallon wannan za ta yi araha, kawai sai ya rugo don ya same ta. Shi ba addinin ba ne gabansa. Wani sai ya ga bayan ya aure ta ya ta wahalar da ita, ta yi ta da na sanin ma da ta musulunta, saboda ba musulunci a rayuwar tashi. Allah ya sa mu gane. Na kusa yin addu'a.
A tarihi an taɓa yaƙan Ahlul Kitabi?
To, har dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ba a samu wani yaƙi da ya yi da ahlul kitab ba, sai dai an yi gazwatu Mu'uta. Ita kuma Mu'uta abin da ya faru shine an yaƙi Rumawa ne. To su kuma wannan lokaci ɗan saƙo suka kashe. Amma dai mu'amala da manzon Allah sama ya samu da ahlul kitabi gaskiya musamman Kiristoci. Amma Yahudawa an yaƙi da su, akwai abin da ya faru tsakanin Banu Ƙainuka da Banu Ƙuraiza da Banu Nadir da manzon Allah lokacin da aka yi gazwatul Ahzab. Kan nan akwai kuma issue da aka samu da Khaibar, wanda an kai yaƙi garin Khaibar, waɗannan Yahudawa ne. Amma kamar misali Kiristoci, za mu ga irin kyakkyawan mu'amala da take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shi Najashi sarkin wa Habasha da kuma mutanen Habasha, wanda ƙarshen shi Najashin ma ya karɓi musulunci. Kuma Ƙur'ani ya fito ya nuna kusanci da yake tsakanin Kirista da kuma mutumin da yake mai musulmi ne. Ya ce sun fi kowa kusancin soyayya zuwa ga musulmai, saboda a cikinsu akwai malamai masana addini masu hankali. An gane? To wannan kenan. To amma dai a cewa manzon Allah zama ya yi shiri ya yaƙi Kirista, to gaskiya abin da muka samu kawai shine gazwatu Mu'uta. Shi ma issue ne aka samu da kashe ɗan saƙo da aka yi. Ina fata an fahimta. Amma misali kamar sauran ba mu taɓa jin manzon Allah ya niƙi gari an tafi garin Kiristoci, sai aka tura masa ɗan saƙo wanda zai musulantar da su, musamman mafiya akasarinsu. Wallahu a'lam. In ka duba ma da manzon Allah aka aiko shi a matsayinsa na annabi, ai inda ya fara zuwa aka masa bayani ya samu kwanciyar hankali shine gurin Waraka ibn Nawfal, wanda shi Kirista ne shi. Ina fata an fahimta. Kuma ya faɗi maganganu masu kyau da kuma ya karɓi imani kafin lokacin ma yayi.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Mutum za a iya mamaci layya?
A'a, ba a yi wa mamaci layya. Idan mutum ya mutu, Allah ji kansa, Allah ya sa ne ya huta. Layya ku zo ku yi wa rayayyu. Rayayye ake wa layya ba mamaci. Ragon ma ya tsada yanzu. Ai ka yi tambaya ɗazu, mu yi haƙuri saboda lokaci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.